إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A kama yanda aka sanar cewa za mu gabatar da wannan karatu a wannan gidan rediyo mai albarka da ke nan cikin garin Kumasi, gidan rediyo mai suna Haske Rediyo. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara haskaka wannan gidan rediyo, ya zama mimbari na karantar da sunna, ya zama hanya ta isar da ilimi, ya zama hanya ta faɗakar da al'umma.
Amin.
A kamar da muka yi alkawari, ‘yan uwa, kai tsaye ku yi haƙuri, za mu shiga karatun namu kai tsaye ba tare da wani ɓata lokaci ba. A kowa ya sani mu ahlus sunna, duk abin da ya zo cikin littafin Allah ko ya tabbata cewa ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na sunayen Allah da siffofin Allah, mu ahlus sunna ba ma wata wata muke tabbatarwa Allah abin da ya siffanta kansa da shi, ba ma wata wata muke siffanta Allah subhanahu wa ta'ala da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya siffanta Allah da shi, domin ba wanda ya san Allah kamar Allah, babu kuma wanda ya san Allah kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To da haka mu ahlus sunna an san mu, duk inda aka samu aya kai tsaye tana magana kan siffofin Allah, to mu ne sahun farko wajen imani da wannan aya da tabbatar da ita da siffanta Allah da abin da ta nuna. Sai dai wannan siffanta Allah da muke yi da abin da ya zo cikin Ƙur'ani da hadisi, siffantawa ce wacce take da ƙa'idoji. Muna tabbatar wa Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya siffanta kansa da shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya siffanta Allah da shi, ba tare da mun kamanta Allah da halittunsa ba, shine at-tamthil. Ba tare da mun yi ƙoƙarin siffanta ko kamanta ko misalta wata siffa ta Allah da siffofin ababen halitta ba, sannan kuma ba ma karambani Allah ya siffanta kansa da abu sai mu ce bai dace da Allah ba. Allah ya siffanta kansa da siffa sai mu ce bata dace da Allah ba. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin Qur'an, cikin hadisi, sai mu ce abin da manzon Allah ya faɗa bai dace da Allah ba, shine at-ta'til. Ba ma ta'tili, ba ma tamthili, ba ma takyifi, ba ma tashbihi. Ba ma kamanta Allah subhanahu wataala da halittunsa. Shi yasa kowa ya san mu, aqidar mu, duk inda ka tambaye mu, har ƴaƴanmu da muka haifa suna fara magana, abin da muke fara koya musu, muna ce musu ina Allah yake, sai mu koya musu amsar da za su bayar, su ce fis sama'i, su ce Allah yana sama. Ina fata muna fahimta. Idan muka haifi yaro, ƴaƴanmu ƙanana suna shekara 1, lokacin da suke fara buɗe baki su yi magana, abin da muke fara koya musu imani da siffofin Allah. Muna ɗora su akan wannan hanya ta Ƙur'ani da hadisi, aƙida ta ahlus sunna. Da yaro ya fara magana, za mu ce masa aina Allah, ina Allah yake? Sai mu koya masa amsa, ya ce mana Allah yana sama, ya ce fis sama.
Saboda lokacin da Muawiya ibn al-Hakam ya zo da wata baiwa baƙar baiwa 'yar Afirka, bayan ta yi masa laifi, baiwarsa ce, ta yi masa laifi, ya kuma yi fushi ya mare ta. Daga baya kuma ya zo ya yi nadamar wannan abin da ya yi mata na wannan mari, sai ya ga bari ma ya ‘yanta ta gaba ɗaya. Sai ya zo da ita zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana so ya ‘yanta ta. To a ƙa'ida ta addinin Musulunci ba a ‘yanta bawa sai ya zama mumini mai imani. Duk inda zaka gani a cikin Alƙur'ani, in Allah zai ce a ‘yanta bawa, sai an ce raqabatin mu'mina. Ina ba da muna fahimta. Kama abin da ya shafi kisan kai, kafara ta kisan kai fi ghairil amd, wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a, wa man qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'mina. Kaga fatahriru raqabatin mu'mina. Doka ta addinin Musulunci, ba a ‘yanta bawa ko a ‘yanta baiwa sai ta zama mumina, ba arniya ba, sai ta zama mumina mai imani. To maimakon manzo Allah ya ce masa shikenan, tunda ka mare ta, je ka ‘yanta ta, sai manzo Allah ya ce sai ka zo da ita an tabbatar tana da imani. To sai Muawiya ibn al-Hakam ya zo da ita wannan baiwa tasa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shirya mata jarabawa don gane gaskiyar imaninta ko rashin imaninta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata: "Aina Allah?" Tambaya ta farko, wani hadisin yana cikin Sahihu Muslim. Tambaya ta farko da manzon Allah ya fara yi mata don gano imaninta shine: "Aina Allah?" Ina Allah yake? Shikenan sai wannan baiwa kawai ta buɗe baki ta ce: "Fis sama", ita ce Allah yana sama. Ta gaya wa manzon Allah haka. Sai manzon Allah ya ce mata: "To man ana? Wane ne ni?" Sai ta ce: "Anta rasulullah." Sai manzon Allah ya ce: "A'tiqha fa innaha mu'mina." Sai manzon Allah ya ce: "Je ka yanta ta, mumina ce. Je ka yanta ta, mumina ce." Ga Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Ar-Rahmanu alal arshi stawa, thumma stawa alal arsh, thumma stawa alal arsh, thumma stawa alal arsh, fi sab'ati mawadi. A wuri bakwai Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani. Wuri bakwai Allah yana cewa thumma stawa alal arsh. Ko sau ɗaya Allah ya ce thumma stawa alal arsh, ya isa dalili, ya isa hujja cewa Allah subhanahu wata'ala da zatinsa ya ɗaukaka saman al'arshi, ɗaukaka da daidaito da ya dace da Allah subhanahu wata'ala. Ina fata muna fahimta. To amma ‘yan ɗariƙa, ‘yan bida'a ba sa imani da siffofin Allah subhanahu wata'ala, musamman wannan siffa ta cewa Allah yana saman halittunsa da zatinsa. Allahu azza wa jalla fawqa al'arsh bi zatihi wa huwa fi kulli makanin bi ilmi. Allah subhanahu wa ta'ala da zatinsa yana saman al'arshi. Allah da zatinsa yana saman al'arshi, ya ɗaukaka, ya daidaita, daidaito da ya dace da shi. Yana tare da mu duk inda muke da iliminsa da jinsa da ganinsa. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah na tare da mu da iliminsa. A cikin ayar da Allah ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum, a cikinta kuma Allah ya ce thumma stawa alal arsh. Fa jama'a bainal ma'iyyati li khalqi wal istiwa fawqa al arsh. Sai Allah subhanahu wataala ya haɗa wa kansa waɗannan siffofi guda biyu, siffa ta ɗaukaka a kan al'arshi da kuma siffa ta kasancewa tare da bayinsa duk inda suke. Allah na jin su, na ganin su, Allah na tare da su da iliminsa. Allah yana tare da mu da iliminsa, Allah na tare da mu da jinsa, Allah na tare da mu da ganinsa. To jama'a, duk wannan ba matsala. Yanzu za mu zauna mai ta kawo ayoyin Ƙur'ani da hadisai, na san duk ba ku da matsala, ‘yan uwa musulmi. Inda matsalar take shine shubuhohin da ‘yan ɗariƙa suke faɗa, Musamman 'yan Tijjaniya sun fi kowa faɗa da Ƙur'ani da hadisi, sun fi kowa faɗa da siffofin Allah. Kun san me suke cewa? Cewa suke yi, idan ka ce Allah subhanahu wata'ala yana sama, yana saman al'arshi, to ka mai da Allah jiki. Ina so ku nutsu da Allah ku saurare ni, in ma wani yana taɓa wani abu da Allah ya daina. Abin da nake so shine a mai da hankali kan karatun saboda muhimmancin sa ya wuce misali. Na farko, suna cewa idan ka ce Allah yana sama, to ka mai da Allah jiki kenan. Ko su ce ka yi wa Allah wuri kenan, ka takure shi a wuri, haka suke cewa. Ko su ce ka mai da Allah al'arshi na ɗauke da shi kenan. Kun gane? Suna cewa in qulta inna Allah azza wa jalla fawqa al'arsh, lazima min zalika an yakuna mahmulan, aw lazima an yakuna jisman, aw lazima an yakuna fi makanin. Allah sarki, jahilci ya fi hauka wuyar magani. Jahilci ya fi hauka wuyar magani. Wai cewa suke, wani aka ce Allah yana sama, to an maida Allah jiki. In aka ce Allah yana sama, to an ce Allah yana da wuri. In aka maida Allah, an aka ce Allah yana sama, to an ce Allah al'arshi na ɗauke da shi, kama yanda kowanne abu yake. To abin da nake so ku fahimta da Allah jama'a, ku bani hankalinku, ku bani hankalinku don ku gane wannan. Ban ma taɓa karatu da ya kai muhimmancin wannan ba. Ina fatan jama'a suna sauraron mu kuma suna biye da mu. Inda yara kusa da kai a rediyon ka suna maka ɗan surutu, ka abin nan ɗinsu, ka ɗan koma gefe da rediyon ka, ka saurare ni da kyau, ka ji abin da zan faɗa. Abin da zan faɗa shine, abin da za mu yi, mu ɗauki shehin ɗariƙar Tijjaniya mu ba da misali da shi, ko ba haka ba? Shehin ɗariƙar Tijjaniya shine mai halitta ko abin halitta ne? Shehin ɗariƙar Tijjaniya Allah ne ko abin halitta? Wato khaliqun ne ko makhluqun? Makhluq ne? To shikenan, to ku riƙe min shehin ɗariƙar Tijjaniya, tunda dai makhluqu ne, ku riƙe min shi. Idan shehin ɗariƙar Tijjaniya muka ce yana saman ginin nan, saman me? Wannan ginin na gidan rediyon Haske Rediyo. Idan aka ɗora shehin ɗariƙar Tijjaniya a saman ginin nan, hal yalzamu an yakuna jisman, wa yalzamu an yakuna fi makanin, wa yalzamu an yakuna mahmulan? Tambayoyin shine, idan shehin ɗariƙar Tijjaniya yana saman ginin gidan nan da muke ciki, to lazumin cewa yana saman ya zama ginin ne yake ɗauke da shi, da za a cire ginin nan da shehin ya faɗo, haka ne? Kuma tunda dai yana saman ginin nan, to shi shehin jiki ne, gaggar jiki ne, lazima an yakuna jisman li'annahu fawqa hadha albina, ko yana saman wannan ginin, lazima an yakuna jisman, haka ne? Lazima an yakuna fi makanin, lazima an yakuna mahmulan, wannan ginin shi yake ɗauke da shi. Kuma lallai shehin nan yana cikin wani wuri takure, kuma lallai shehin nan jiki ne, jismun ne. To yanzu kai ɗan Tijjaniya, in kana da hankali, idan shehin ɗariƙar Tijjaniya aka siffanta shi da istiwa'i, sai istiwa'insa ya ƙunshi waɗannan lawazim ɗin, likaunihi makhluqan, saboda shi abin halitta ne. Abin halittan aka ce masa istawa, to lazima min istiwa'il makhluqi an yakuna mahmulan, wa lazima min istiwa'il makhluqi an yakuna jisman, wa lazima min istiwa'il makhluqi an yakuna fi makanin. To waɗannan lawazim ɗin da suka zama lazimi a istiwa'in abin halitta za su zama lazimi ga istiwa'in Allah? Dan Tijjani, an kace eh, ka kafirta, cikakken arne ne kai ka faɗi wannan. To shine matsalar da suke samu, za su ɗebo lawazim na abin halitta sai su bawa mai halitta ɗin. Ku gane jama'a? Yanzu saboda Allah, idan ni abin halitta an ce in ina sama, to wannan abin da nake kansa shi ke ɗauke da ni. To yanzu Allah man aka ce Allah yana saman al'arshi, Shi ma Allah irin yanda lazima fi istiwa'i an akuna mahmulan, shi ma lazima fi istiwa'i Allah an yakuna mahmulan. In haka ne, kaga ya zama cewa da Allah ya laisa ka mislihi shay'un ya zama ƙarya ne. Amma asalin ka'idar laisa ka mislihi shay'un ne ai. Ko da baka ce istiwa'in Allah irin na abin halitta ba ne, idan ka jingina wa istiwa'in Allah wani lazimi da yake lazimi ne na istiwa'in abin halitta, sai ka ɗauka ka jingina wa Allah, to daidai yake ka ce istiwa'in Allah irin na abin halitta ne. Wannan shine ainut tamthil. Wannan shine kamanta Allah da halittunsa. Akwai kamanta Allah da halittunsa kai tsaye. Kawai in zo in ce muku istiwa'in da Allah ya ce Ar-Rahmanu alal arshi istawa daidai yake da istiwa'in wane, daidai yake da istiwa'in shehin ɗariƙar Tijaniya. Kaga wannan na yi me? Nayi tamsili, na kamanta Allah da halittunsa kai tsaye. To akwai kamantawa kuma ta bayan gida. Shine sai in ce in ka ce Allah fa yayi istiwa'i akan al'arshi, ka mai da Allah jiki. To nan ka mai da istiwa'in Allah irin na abin halitta. Domin wannan magana da ka faɗa a abin halitta za a iya faɗinta. Idan ubanka shehin ɗariƙar Tijjaniya yana saman gini, shine zaka iya faɗin haka. Aka ɗora shi kan katanga, to da za a cire katangar da shehin ya faɗo. Ina ba da muna fahimta. Amma in aka ce maka Allah yana saman al'arshi, sai ka ce to kenan al'arshi ne ke ɗauke da Allah, kaga jaki, kaga dabba. Jama'a ku yi haƙuri fa mutanen Kumasi, ina faɗin haka ne don ku gane wautar 'yan bid'a. Ina faɗin waɗannan kalmomi masu zafi don ku gane wace irin wauta suke yi wa Allah. Babu wawa sakarai irin ɗan bid'a wanda bai san Allah ba. A ce maka Allah yana sama, ka ce to ai da ya ce yana sama to da ya zama da zai faɗo. Allah in aka cire al'arshin da zai faɗo. Ya ce to ai Allah ya ce abin nan, Allah ta'ala ya ce al'arshin ai wasu mala'iku ne guda huɗu suke ɗauke da shi. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya. Da huɗu ne Allah mai da su takwas. Wa yahmilu, yanzu huɗu ne suke ɗauke da al'arshin, amma ranar gobe kiyama Allah zai ce takwas, huɗu su ƙaru akan waɗannan hudun sai su zama nawa? Takwas. Shi yasa Allah ya ce wa yahmilu arsha rabbika yawma idhin, ranar tashin alkiyama samaniya, mala'iku takwas ne za su ɗauko al'arshi. To da Allah kamar mutum ne, idan aka ce mana Allah yana saman al'arshin, sai mu ce to yanda mala'ikun suke ɗauke da al'arshin to suna ɗauke da zatin Allah ma kenan. A'a, laisa ka mislihi shay'un, ba su gane ba. Allah shi ke ɗauke da mala'ikun, shi ke ɗauke da al'arshin. Shine wa yumsiku sama'a an taqa 'alal ardi. Shine wa yumsiku samawati, inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Yumsiku samawati wal arda an tazula wa yumsiku samaa an taqa 'alal ardi illa bi izni. Da al'arshin da su samaniya ɗin guda takwas ɗin da sammai bakwai ɗin da ƙasai bakwai duka Allah ke riƙe da su. Kuma Allah ya ce shi yana saman al'arshi. Kaga istiwa'insa ba na abin halitta ba ne, bare ka ce to tunda an ce yana saman al'arshin, wai wannan abin nan yaron nan ɗan kuka ɗin nan da ya zo garin nan, yake cewa wai an ce ma wai Allah yana kan al'arshin, wai al'arshin yana cewa ƙiƙau ƙiƙau ƙiƙau, wai Allah yana da nauyi. Ku ji malam, abubuwa na rashin mutunci da rashin imani da wauta cikin siffofin Allah da sunayen Allah. Ai ba mu da abin da yake da tsada, yake da girma irin abin da ya shafi sunayen Allah da siffofinsa. Ina ba da muna fahimta. Ba ku ji na ce a nemo min yaron ina son zama da shi ba, kun san me yasa? Abin da yasa na ce haka, saboda akwai maganganu da ake bawa yaron a ce ya karanta ya ce Ibnu Taymiyya ne ya faɗa. Duk da na san cewa littattafan ma yaron bai taɓa ganin su ba. In na rantse da Allah bai taɓa ganin Bayanu Talbisul Jahamiyya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyya ba, wallahi mai yiwuwa ba zan yi kafara ba. Ga Bayanu Talbisul Jahamiyya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyya. Zai wahala ma din Najeriya yanzu ka je ka samu littafin nan, zai wahala, babu. Babu.
Ban sani ba ko yanzu an samu, amma akwai lokacin da muka zo muka yi tafa babu ma kwata-kwata a ƙasar nan. Duba shi ka gani. Duk nan ina ga duk ba wanda bai girma ba littafin a cikin mu. Shine kuma bugu ɗaya da aka yi wa Bayanu Talbisul Jahmiya. Wannan shine littafin da ƙashinsa da tsokarsa da ɓargonsa da jininsa da komai. Shine Bayanu Talbisul Jahmiya, juz'i na ɗaya kenan. Juz'i biyu ne. Na biyun, saboda yawan littattafai, sai na baro shi Najeriya, nace bari wannan ya ishe ni guzuri. Saboda ana sa yaron ya karanta wasu maganganu, ya ce Ibnu Taymiyya ya ce Allah jiki ne. Ibnu Taymiyya? To me yasa ba za ka yadda mu zo mu zauna ba? Me yasa ƴan Tijjaniya, idan shi yaron yana tsoro na, me yasa ba za ku tirsasa masa ya zo ya zauna da ni ido da ido, ya ɗebo waɗannan littattafan, ya ɗebo ya nuna mana Bayanu Talbisul Jahmiya, ya karanta mu gani? Ni barin karanta abin da Ibnu Taymiyya ya faɗa cikin Bayanu Talbisul Jahmiya. Barin karanta shafi na 51 zuwa na 54. Ina ba da muna fahimta. Sannan in zo in karanta shafi na 100 zuwa na 101 akan abin da ya shafi jismiya, cewa wai Ibnu Taymiyya ya ce Allah jismun, wai Ibnu Taymiyya ya ce Allah jiki ne. Ina ba da muna fahimta. Sannan in dawo in karanta abin da suke wa Ibnu Taymiyya ƙarya, wai Ibnu Taymiyya ya ce law sha Allahu lastaqarra ala zahri ba'uda, wai da Allah ya ga dama da ya daidaita akan fuka-fukin sauro. Wai Ibnu Taymiyya ne ya faɗa. Ina fatan na fahimta. To waɗannan ni na sani, ba alfahari ba, ɗariƙa ko addinin Tijjaniya ba shi da wanda zai aiko ya zauna da ni a ilmance. Babu, babu, ba alfahari nake ba. A addinin Tijjaniya duka babu wanda zai iya zama da ni wai a tattauna wata qadiya ta ilimi. Billahi allazi la ilaha ghairuhu, babu. Ni na san babu. Kuma duk wanda ya kalli yanda lamuran suke gudana, kuma na san za ku gane cewa babu. Ina fata muna fahimta. To amma ba za mu rufe musu ƙofa ba, ko? Sai mu ce ga dama nan, ku kawo duk wani wanda kuke ganin za ku aiko ya jingina wata magana zuwa ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a babi na sunayen Allah da sifofinsa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, a shirye nake, shirin da wallahi tallahi ba ku san irinsa ba. Ina ba da muna fahimta. Dan in na koma ma na karanto muku wasu abubuwan a cikin littattafan cikin gida na ɗariƙar Tijjaniya da suka shafi wannan babun, za ku yi al'ajabi, za ku yi mamaki. Idan na yi nufin ba ku mamaki ɗin, wallahi sai kun yi mamakin. Kun gane? To duk wannan ba wannan babun muke magana ba, karatun kawai muke so a fahimta. Ga shafi na 51 zuwa na 54, Bayanu Talbisul Jahamiyya, littafin Sheikh Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah. Ga Bayanu Talbisul Jahamiyya, shafi na 51. Mu fara daga shafi na 50. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wallazina qalu innahu jismun naw'ani. Allah da girma yake. Ibn Taymiyyah yana ma magana game da mutanen 'yan biɗa ɗin da suke cewa Allah jiki. Masu cewa Allah jiki ɗin Ibn Taymiyyah yake magana kansu. Yace kai, Ibn Taymiyyah ma ya ce masu cewa Allah jiki ne, Ibn Taymiyyah ya ce kashi biyu ne. Masu cewa Allah jiki ne, Ibn Taymiyyah ya ce kashi biyu ne. Yace ahaduhuma, ya ce wallazina qalu innahu jismun, waɗanda suka ce Allah gangar jiki ne shi, nau'ani, ya ce kashi biyu ne cikin 'yan biɗa. Sai ce ahaduhuma, ya ce na farko, wa huwa qawlu ulama'ihim, wannan ita ce maganar wai malamai a cikin su, annahu jismun lakal ajsami, suna cewa jismun lakal ajsami, kama yuqalu zatun lakal zawati. Kun gane? Wa mawsufun lakal mawsufati. Ibn Taymiyyah ce kamar da ake cewa zati ne ba kamar sauran zatika ba, abin siffantawa ne ba kamar sauran ababen siffantawa ba, wa qa'imun bi nafsihi lakal qa'imati, kuma ya tsayi da kansa ba kamar sauran abubuwa ba, wa shay'un lakal ashiya'i. To su ma sai suke cewa jismun lakal ajsami. Wannan su ne kashi na farko.
Sai ce wa haula yaquluna huwa fi haqiqatihi laysa mumathilan li ghayrihi biwajhin min alwujuh, lakin hadha ithbatun anna lahu qadran yatamayyazu bih. Suna dai tabbatar da wato siffa ta jismiya din, amma wai ba su kamanta shi da jismu al-makhluqi ba. Suna cewa jismun, sai su ce lakal ajsami. Ina fata muna fahimta. Yace kama idza qulna mawsufun fa huwa isbatu haqiqatin yatamayyazu biha. Yace wa hadha min lawazimi kulli mawjud, wa lihadha yaquluna na'ni bi annahu jismun annahu qa'imun bi nafsihi. Sai su ce abin da muke nufi muka ce jismun, muna nufin qa'imun bi nafsihi, dan haka jismun lakal ajsami. Sai Ibnu Taymiyya ya ce wa yaquluna innal mushrikina wa ahlal kitabi lamma sa'alu nabiyya sallallahu alaihi wasallam faqalu rabbuka alladhi ta'buduhu min dhahabin aw min fidda, min fidda huwa min kadha, fa anzala Allahu hadhihi as-sura tanzihan annahu laysa min jinsi hadhihi al-ajsam wala min jinsi shay'in min adh-dhawat. Sai Allah ya saukar da qul huwallahu ahad. Da mushrikai da Ahlul kitabi suka ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sif lana rabbaka amin zahabin huwa aw min fidda, siffanta mana Ubangijinka, daga wato zinare shi Allah naka na zinare ne ko na fidda, na azurfa, Allah naka na zinare ne ko na. A ƙarshe Ibnu Taymiyya bayan ya gama da annau'ul awwal ya ce wa amma an-naw'u thani wa humul ghaliya alladhina yuhka anhum annahum qalu huwa lahmun wa azmun. Suna cewa Allah nama ne da ƙashi. Jismun, suna cewa Allah jiki ne, nama ne ma da ƙashi. Wa nahu zalika, suna faɗin waɗannan maganganu. Ibnu Taymiyya ce fa haula'i wa in kana qawluhum fasidan zahiral fasadi. Ibn Taymiyyah ce waɗannan ko da maganar su muguwar ɓatacciyar magana ce wacce ga ta nan a zahiri cewa ƙarya ne. Idh law kana lahman wa azman kama yu'qalu lajaza alaihi ma yajuzu ala al-luhumi wal idami. Da Allah nama ne da ƙashi, to da duk abin da ke faruwa da gangar jikin da ta ginu da ƙashi da nama da ya faru ga Allah. Lalazima min zalika an yanuma wa an yat'aba wa an yastariha wa an yamuta wa an yalida. To wannan Ibnu Taymiyya ne yake raddi ga bayan ya kasa su biyu duk ya hada sai musu raddi. A ƙarshe Ibnu Taymiyya ya ce faman qala bit tashbihil mutadammini hadha tajsima fa innahu yaj'aluhu min jinsi ghairihi min al ajsami lakinnahu akbaru miqdaran wa hadha batilun zahirul butlan shar'an wa aqlan. Kai, Allah ya ji kan Ibnu Taymiyya. Jama'a ku ce amin. Wato dole ne yan bid'a su gaba da Ibnu Taymiyya. Duk wani karkatacce, duk wani masharranci da yake so ya kwashi al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wutar jahannama da su, wallahi dole sai yayi fada da Ibnu Taymiyya. Saboda kowanne dan bid'a in ya yi yunkurin ya kwashi al'ummar manzon Allah ya nausa inda ya ga dama da su, sai ya tarar Ibnu Taymiyya ya tare mai hanya. Duk ɗan bid'an da ya nufin ya kwashi al'umma ya batar da su, to sai ya tadda Ibnu Taymiyya akan hanyarsa. Sai ya tadda Ibnu Taymiyya akan hanyarsa, ya hana shi wucewa, ya kuma ƙwace al'ummar manzon Allah ya mai da su tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ina fata muna fahimta. To da haka ba abun mamaki ba ne dan an kulla muguwar gaba baka tsakanin Ibnu Taymiyya da yan bid'a, ku daina mamaki. Sai ku ga kamar shi kaɗai ne malami a duniya, ko kamar shi kaɗai ne ahlus sunna. In suka kwaso komai ba wanda suka dosa in bawa ba Ibnu Taymiyya. To in ka kasa gane meye sirrin, ka zo ka tambaye ni a keɓance, zan ma bayani. Wannan shine wani abu, wani ɓangare na abin da ya sa suke da wannan muguwar gaba baka wuluk akan Ibnu Taymiyya, saboda ya tare ko ina ne. Alaihi rahmatullah, al-mujahidul akbar, mujahidi kenan, babban malami da an ga ayar Allah akan Ibnu Taymiyya, wato kamalul ilmi wal amali ma'a kamalil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkari wa kamalis sabri waz zuhudi wal jihadi fi sabilillah. Kai, Ba a ga wani abun halitta bayan sahabbai da tabi'ai irin Ibn Taymiyyah ba. Ba a gani ba gaskiya. Wanda Allah ya sarewa duk wani abu na addini sai da ya je ya kai can kwano, sai da ya kai ƙarshe. Da haka dan sun sako Ibn Taymiyyah suna zagi, ku daina mamaki. Dan an nemo wasu yara an dan ba su sun kwafa sun rubuta a abin nan littafi, sun dan rubuta a takarda, sun zo suna Ibn Taymiyyah ya ce Allah jiki ne. To ai ba za ka gamsar da al'umma ba. Na gaya muku ‘yan Tijjaniya da shehunan nake magana. Na ce musu ba za su iya gamsar da al'umma cewa abubuwan da suka aiko yara su faɗa kan Ibn Taymiyyah, mutane ba za su gamsu ba idan waɗannan yaran ba su yarda mun haɗa ido biyu da su ba. Yara suna guduna, ni ɗin nan da ba kowa ba, ɗan ƙaramin almajiri, ana maganar Ƙur'ani da hadisi ba komai ba ne ni fa. Almajiri ne ni ɗan ƙarami, nake ɗiban ɗan burbushin abin da muka samu daga malamanmu. Amma kaga abun tsoro na zama ga waɗannan yaran nasu. Haka kaga ba za ku iya gamsar da al'umma ba in ni ɗin nan abun tsoro ne gare ku. Saboda me? Wai saboda me suke tsoro na ne? Saboda gaba ɗaya ni tunda na fara magana a Najeriya ba na yi sai da littafi. Gaba ɗaya ni ban san hauragiya ko shirme a zo ana magana kan addini ba tare da hujja ko dalili a karantawa al'umma ba. Ni ban san wannan ba. To sun san ni in aka ce za a yi gamo da ni, to matsala ce ta sai an ɗauko gaskiya keke da keke, sai an nuna wa al'umma. Amma a zo ana shirme da wasa ana cewa tattaunawa ce, sun san ba zai yiwu ba. To jama'a, ku ajiye min wannan a gefe. Idan Allah ta'ala ya ba mu dama muka samu wani lokaci, za mu sake yiwo kwana kan wannan topic na sunayen Allah da sufofinsa. Amma ga wani abu da nake so in dan nuna muku. Jama'a, wannan littafi ne a hannuna? Ba sai kama abin nan ba, kai ba sai kai zo mai. Wannan littafi ne a hannuna? Ana gani ko ba a gani? Jawahirul Ma'ani ne wa Bulugul Amani? Shikenan. To farkon littafin, muqaddima, farko farko, ba inda za a je ma bari a sha wahala. Farkon littafin kawai nake buƙata. Farkon ina muqaddimar Ali Harazimi, farko da zai wallafa littafin, muqaddimarsa ga ta nan a shafi na 11, Darul Fikr. Darul Fikr, shafi na 11 aka rubuta muqaddima, wato muqaddimatul muallif, muqaddimar da shi Ali Harazimi yayi wa littafinsa. Shi ya rubuta tambayoyin da yawa Shehu Tijjani da maganganun da duk Shehu Tijjani ya gaya masa, su ya tattara su ya wallafa cikin wannan littafi sunansa Jawahirul Ma'ani akan Shehu Tijjani. Kusan da me ya fara? Yana cewa muqaddima sai ya ce: qala Shaykhu Sha'rani radiyallahu anhu fi awwali tabaqatihi ma nassuhu. Yace Sha'rani ya faɗa a cikin littafinsa At-Tabaqatul Kubra. To ga littafin nan. Wannan sunan wannan littafin da shi aka buɗe Jawahirul Ma'ani. Kun ga littafin nan, shine At-Tabaqatul Kubra al-musamma bi Lawaqihul Anwar fi Tabaqatil Akhyar. Nawa? Na Abul Mawahib. Na Abul Mawahib shine Abdul Wahhab ibn Ahmad Ash-Sha'rani. Abul Mawahib Abdul Wahhab ibn Ahmad Ash-Sha'rani. Ali Harazimi zai fara Jawahirul Ma'ani sai ya ce: qala Ash-Sha'rani radiyallahu anhu fi awwali tabaqatihi ma nassuhu. Sai ya ɗauko muqaddimar Sha'rani da yayi wa Tabaqatul Kubra, Lawaqihul Anwar fi Tabaqatil Akhyar. Sai Ali Harazimi ya ɗauko muqaddimar Sha'rani daga wannan littafin, sai shi ma yayi muqaddima da ita a cikin Jawahirul Ma'ani. Yace me? Yace Sha'rani ya ce: muqaddimatun fi bayani anna tariqal qaumi mushayyadatun bil kitabi was sunnati wa annaha mabniyatun ala suluki akhlaqil anbiya'i wal asfiya'i wa bayani annaha la takunu madhmumatan illa in khalafat sarih al qur'ani was sunnati wal ijma'i la ghayr wa ma baqiya wa amma idha lam tukhalif فغاية الكلام أنه فهم أوتيه رجلا مسلما. Amma sun sa rajulun musliman, wannan kuskure ne na nahau na Ali Harazimi. Dan muka ce za mu yi nahawun ma daga Ali Harazimin har Tijjanin, duk ba wanda zai iya larabci ba za mu duba masa ba.
Ku gane wannan? Yace fa man sha'a falyamal bihi wa man sha'a tarakahu nazira al-fahmi fi dhalika al-af'ali wa ma baqiya babul lil azkari illa su'i dhanni bihim. To wannan maganar duka maganar Abul Mawahib ne, Abdul Wahhab Sha'rani, cikin wannan littafi At-Tabaqatul Kubra Lawaqihul Anwar fi Tabaqatil Akhyar. Kun ji abin da na karanta ko? Bari in sake karanta muku a nan, za ku ji daga nan Ali Harazimi ya kwafo muqaddimar da yawa Jawahirul Ma'ani. Gata. Yace bismillahir rahmanir rahim, muqaddimatun fi bayani anna tariqal qaumi mushayyadatun bil kitabi was sunnati wa annaha mabniyatun ala suluki akhlaqil anbiya'i wal asfiya'i wa bayani annaha la takunu mazmumatan illa in khalafat sarih al qur'ani aw as sunnah wal ijma'i la ghayr. Haka ne wannan na karanta Jawahirul Ma'ani ko ba shi ba ne? Wato Ali Harazimi shi ma daga nan ya je ya kwafo muqaddimar da yayi wa Jawahirul Ma'ani. Idan haka ne, wannan littafin abun dogaro ne a addinin Tijjaniya ko ba abun dogaro ba ne? Jama'a, ya na ji amsar ku haka.
Abin dogaro ne.
Yau ku yi magana da ƙarfi. Abun dogaro ne, tunda har gashi da shi ma aka buɗe Jawahirul Ma'anin gaba ɗaya. To ashe yaddajjen littafi ne. To in haka ne, to mu shiga ciki. A ba matsala, bari mu shiga ciki. Bari mu shiga ciki kai tsaye. Za mu tafi juz'i na 2, shafi na 104, tarjamar wani shehi da ya ce ya je har al'arshi, ya je ya samu Allah suka yi magana. Gashi ana ta fama da su, sun ce wai ba a cewa Allah yana sama, yana saman al'arshi. To ga wani shehi a cikin ina? Tabaqatul Kubra, juz'i na nawa? Juz'i na 2, shafi na nawa? 104. Ku yi haƙuri kawai, za ku yi mamaki. Ku rabu da ni yau, za ku yi mamaki. Ba na ce 104 ba? Juz'i na 2, to gashi zan karantu. Wato shi wannan shehin sunansa sunan shehin As-Sayyid Ash-Sheikh Muhammad ibn Ahmad Al-Farghal. Fargal. Cap, kaga daga ji kai ka san da matsala wannan. Anya a nitsa yake za a sa masa Fargal? Mutum dai a nitsa ina ji dai ba za a sa masa Fargal ba. To amma dai gashi dai, to gashi dai sunansa Fargal. Ba ku ji abin da ya ce. Bayan ya fara masa muqaddima ya ce Al-Fargal radiyallahu ta'ala anhu al-madfunu fi Abitij bis Sa'id wa kana radiyallahu anhu min ar-rijal al-mutamassikin ashabu tasrif. Yana da tasrifi, yana yin abin da ya ga dama cikin mulkin Allah. Wa min karamatihi radiyallahu anhu anna imra'atan ishtahat al-juz al-hindi falam yajiduhu fi Misr, faqala lin-naqibi Mukhaymir: ya Mukhaymir, udkhul, ya Mukaymir, udkhul hadhihi al-khalwa waqta' laha khamsa juzat min ash-shajara allati tajiduha fi dakhil al-khalwa. Fadakhala fawajada shajarata juz faqata'a laha minha khamsa juzat, thumma dakhala ba'da dhalika falam yajid ash-shajara. Karamarsa ta farko shine akwai wata bishiya wacce ba a samunta sai a India, shi kuma yana ƙasar Misra. To sai wata mata, ina ji ko laulayi take yi, ko an ce mata suna laulayi, suna cewa suna son abu kaza, sai su ce a kawo musu ma abu daga India ko daga China, kuma ƙarfe 3 dare su ce shi suke so, ko ba haka mata suke ba? To shikenan, sai wata mata a Misra mai yiwuwa ta tashi da daddare ta ce wa mijinta, ina ga laulayin ne dai, ta ce lallai sai an samo mata wannan ɗan itaciyan, kuma ba a samun sa sai a India. Lam yajiduhu fi Misra, babu shi a ƙasar Misra gaba ɗaya, sai an je India. To kawai wannan shehin sai ya ce ɗan sunkuya nan cikin ɗaki na ka tsinko mata.
Kawai ana sunkuya sai aka ga bishiyar abin a cikin ɗakinsa. Aka tsuntsunko matar aka kai mata. Da aka dawo aka ga ba bishiyar bare abin nan. Ta koma kawai. Tsabagen karama. To bari ku ji, mu duk ba wannan ya dame mu ba. Shi wannan Fargal ɗin, kun san abin da yawa Ibnu Hajar? Wai shine wai Ibnu Hajar ya zo wucewa ya kama Ibnu Hajar da duka. Yace wa marra alaihi Shaykhul Islam Ibnu Hajar radiyallahu anhu bi Misra yawman. Ibnu Hajar ya zo wucewa hina jaa fi shafa'atin li auladi Umar, faqala fi sirrihi: mattakhadha Allahu min waliyyin jahil. Wai Ibnu Hajar da ya zo wucewa sai Ibnu Hajar ya kalle shi, sai Ibnu Hajar ya faɗi wata magana a zuciyarsa. Ana cewa wai wannan Fargal ɗin nan ana cewa wai waliyi ne. Sai Ibnu Hajar ya faɗa a zuciyarsa ya ce: mattakhadha Allahu min waliyyin jahil. Ba fa wanda ya ji fa, a zuciya faɗa. A zuci Ibnu Hajar ya faɗa ya ce: kai, wannan jahilin ya za a iya zama waliyi? Mattakhadha Allahu min waliyyin jahil. Kuna ji na jama'a? Tab. To wannan ba wannan ai gara wannan littafin da Magana Jari in kana neman labaru. Gara wannan littafin da Magana Jari. Kuna ji? Shikenan Ibnu faqala fi sirri, Ibnu Hajar ya faɗa a zuci ya ce: mattakhadha Allahu min waliyyin jahil, walau ittakhadahu, mattakhadha Allahu min waliyyin jahil, walau ittakhadahu la'allamahu ala wajhi al-inkari alayhi. Ibnu Taymiyya ya faɗi wannan magana a zuci, yana abin da Ibnu Taymiyya, Ibnu Hajar ya faɗi wannan magana a zuciyarsa, wato bai yadda da walittaka shi Fargal ba. Kawai ashe wai Fargal shi yana jin abin da ka faɗa, ko a zuciyarka kai magana shi yana ji. Faqala lahu: qif ya qadi. Sai shi, kun san Ibnu Hajar alƙali ne a Misra. Sai ce masa: qif, ya ce tsaya kai ya kai alƙali. Fa waqafa, sai Ibnu Hajar ya tsaya. Fa masakahu wa sara yadribuhu wa yasfa'uhu ala wajhihi, ya dinga kwaɗa wa Ibnu Hajar mari yana dukansa. Fa yaqulu: bal ittakhadhani wa allamani, ya ce Allah ya riƙe ni waliyu kuma Allah ya ilmantar da ni. To kaga wannan yayi wa Ibnu Hajar duka. Na san ƴan Shafi'iyya ba za su yadda ba ko? Na san Shafi'awa duk za su fita daga ɗariƙa saboda an zo an kama Ibnu Hajar wai yayi masa duka. To duk ba fa wannan ne ya kawo ni ba, bari ku ji. Wa kana radiyallahu anhu, wai Fargal ya kasance radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, ya kulu, yana cewa: kasiran kuntu amshi baina yadayi Allah ta'ala tahta al'arshi. Yace na kasance ina tafiya ƙarƙashin al'arshi. Wa qala li kaza, sai Allah ya leko ya ce min kaza, wa qultu lahu kaza, ni ma in leka in ce wa Allah kaza, muna hira ni da Allah. Allah na saman al'arshi, ni ina ƙasa. Fakadzabahu shakhsun, sai wani mutum min alqudati, cikin alƙalai, to ko Ibnu Hajar din ne dai, fakadzabahu, sai ya ƙaryata shi. Fada'a alaihi bil kharas fa kharasa hatta mata. Sai wani mutum ya ƙaryata shi kawai, sai Fargal ya ce: to Allah ya maida kai kurma ko bebe, Allah ya maida kai bebe. To shikenan, da ya masa addu'a bai sake yin magana ba har ya mutu. To kaga ana furgita ku kenan, kar ku ƙaryata, kar ku ce ƙarya yake yi. To abin da ya kawo ni shine kuntu amshi baina yadayi Allahi tahta al'arsh. A ina? To ai na gaya muku cewa ɗan kuka ya jawo muku bala'in da ni duk ba yanzu ne nufin buɗe muku wannan aikin ba. To amma duk ɗan kuka ne ya ja muku. Kuma billahi allazi la ilaha ghairuhu, yan Tijaniya, na rantse da Allahn da ke riƙe da numfashina, in ya ga dama ya karɓa, in ya ga dama ya bar mun in numfasa. Wallahi tallahi, idan za mu sa ku a gaba mu bayyana wa al'umma tsantsar adadin nau'in kafircin da ɗariƙar Tijaniya ta ƙunsa, billahi allazi la ilaha illa huwa, da za mu daina komai mu koma kan wannan, ba zai ƙare ba. Abin da muka sani kan ɗariƙar Tijaniya ba zai ƙare ba. Ina fata muna fahimta. Da haka, bani Hanifata uhkumu sufaha'akum inni akhafu alaikum an aghdiba. Ko uhkumu sufaha'akum. A bani Hanifata uhkumu sufaha'akum inni akhafu alaikum an aghdiba. Wannan shine magana kawai. Wannan shine magana. Ku riƙe mun wannan magana da nake yi. Mu tafi abu na gaba. Kun ji dai ya ce ma shi ya ma je har al'arshin ma ya gano Allah din, ba ma zancen wai Ar-Rahmanu alal arshi stawa ba. Shi Fargal ya ce ya je har ƙarƙashin al'arshi, yana tafa ma ƙarƙashin al'arshin suna hira da Allah ma.
Kaga wa kallama Allahu Fargal kenan ko? Taklima kenan. To ya kamata a rubuta wannan a addinin Tijjaniya. Shi yasa na gaya muku, na ce wancan addini ne daban. Ku a musulunci wa kallama Allahu Musa taklima, a Tijjaniya kuma wa kallama Allahu Fargal taklima. Ina fata muna fahimta. To ga wani bala'i kuma wanda duk ya fi abin da ya gabata. Shi kuma juz'i na biyu ne, shafi na 107. Shi ma ku yi haƙuri ku saurara. Haka za ku yi haƙuri, haka abin yake. Haka abin yake, haka za ku yi haƙuri jama'a. Shi kuma wai wani shehi ne mai lamba ta 332. Waliyi ne mai lamba ta 332. Mun faɗi lambar Fargal? Fargal na manta ban faɗi lambarsa kuma ko? Shi Fargal shine waliyi mai lamba ta 329. Da 29 Fargal. Shi kuma wannan waliyin da muke magana a kansa yanzu shine wato ya ce wa minhumu Sheikh Muhammadin al-Hadari, shi kuma shine mai lamba ta 332. Yace al-madfunu bi nahiyati Nihya bil gharbiyya wa darihuhu yaluhu min al-bu'd min kaza wa kaza baladan, wa kana min ashabihi wa kana min ashabi juddi radiyallahu anhuma, wa kana yatakallamu bil gharaib wal ajaib min daqa'iq al ulum wal ma'arif ma dama sahiyan, fa idha qawiya alayhi al hal takallama bi alfadhin la yatiqu ahadun sama'aha fi haqqi al anbiya'i wa ghayrihim. Yace in yana cikin nutsuwarsa yana maganganu gwalagwalai na ilimi masu tsada, amma in ya burkice yakan faɗi wasu maganganu masu nauyi har kan annabawan Allah, yakan ɗuɗɗura ashar har ga annabawan Allah. Shi waliyi ne mai zagin annabawa, shine Sheikh Muhammadin al-Hadari. Ma dama sahiyan, yana magana kan ilimi, fa iza qawiya alaihi al-hal, idan ya shiga cikin yanayi, takallama bi alfazin la yatiqu ahadun sama'aha, yakan yi maganganun da ba mai iya saurare fi haqqil anbiya. Zai yi magana kan annabawa, magana da ba za ka iya saurara ba. To yanzu ma bari ku ji akan Allah ma, bari ku ji abin da ya faɗa. Yace wa akhbarani ash-shaykh ash-Sha'rani, Abul Mawahib ash-Sha'rani, ya ce wa akhbarani ash-shaykh Abul Fadl, ya ce ash-shaykh Abul Fadl ya bani labari as-Sarasi annahu ja'ahum, shi Muhammadin al-Hadari ya zo garinsu yawmal jumu'a, ja'ahum yawmal jumu'a, ya zo musu ran juma'a, fasaluhu al-khutba. Shikenan an ce to an yi bakon malami, sai suka ce to akramaka Allah, kai za ka yi mana huɗuba ko? Kamar yadda ya faru yau a Kumasi, na zo sai jama'a suka ce mun to malam, kai za ka yi mana huɗuba ko? Ba haka kai ba? To wai shi ma nan yan Tijaniya sun ɗauka malami ne, ko wani gari ya je dai su sun ɗauka malami ne kawai. Sai suka je su fasaluhul khutba, sai suka ce to malam, kai za ka yi mana huɗuba. Shikenan ya ce to za ku ga huɗuba. Faqala bismillah, ya hau kan mimbari ya ce bismillah. Fatala al mimbar, ya hau kan mimbari, fa hamadallaha, yayi yabo ga Allah, yayi godiya ga Allah, wa asna alaihi, ya yaba Allah, yayi wa Allah kirari, wa majjadahu, yayi wa Allah yabo da kirari. Thumma qala, sai ya ce wa ashhadu an la ilaha lakum illa iblisa alaihi salatu wassalam. Ya hau kan mimbari, maimakon ya ce wa ashhadu an la ilaha illallah, sai ya ce wa ashhadu an la ilaha lakum illa iblisa. Muhammadin al-Hadari. To dama wanda aka ce ya kututtuma wa annabawa ashar. To da ya hau kan mimbari, mutanen gari sun ɗauka malami ne ya zo, sai suka bashi huɗu ba. Kawai da ya hau kan mimbari ya ce na shaida babu abun bauta bisa ga gaskiya da cancanta sai Iblis. Ya ce alaihi salatu wassalam, Iblis ɗin alaihi salatu wassalam. Faqalan nasu kafara. Shikenan yan Tijjaniya da kansu suka kafirta shi. Ko dama masallacin yan Tijjaniya ne. Ya zo kawai da ya ce ashhadu an la ilaha illa iblisa, faqalan nasu kafara. Yan masallacin da kansu, ba su Ibnu Taymiyya ba, ba Wahabiya ba, yan Tijjaniya da kansu suka kafirta shi. Faqalan nasu kafara, yan Tijjaniya suka ce ya kafirta. To bari ku ji matakin da ya ɗauka da aka ce ya kafirta. Fa sallas saifa, sai ya zare takobinsa, wa nazala, ya sauko daga kan mimbari, Faharaban nasu kulluhum min aljami. Mutane duk suka abin nan suka sa suka fita a takare, kowa ya gudu daga masallacin. Fajalasa indal minbari, ya kori kowa daga masallacin, sai ya dawo kuma ya zauna kusa da mimbari ila azanil asri, ranar da ba a juma'a ba, ya zauna a nan kusa da mimbari har aka yi la'asar. Wa ma tajarra'a ahadun an yadkhula aljami, ya hana kowa shiga masallacin, ya tarwatsa mutane da takobi. Bayan fa yayi waccan magana ta kafirci, ya ce summa jaa ba'du ahli albiladil mujawirati, sai wasu daga cikin garuruwan da suke makota da wannan garin suka zo. Fa akhbara ahlu kullu baladin annahu khataba indahum wa salla bihim. Kuma duk garuruwan da suke area suka zo suka ce shine yayi musu huɗuba, shi yayi musu sallar juma'a a ranar. Jama'a, kuna fahimta ta kuwa?
Muna fahimta sosai, malam.
Ga nan ga abin da ya faru dai.
Yana zanne bai
Nan ya zo zai yi huɗuba, bai je ko ina ba.
Yana nan dai.
Yana nan jikin mimbari, kuma ya kori kowa daga masallaci, ya tarwatsa kowa daga masallaci ko. Wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmu wa sa'a fi kharabiha. Ya hana juma'a bayan ya kafirta akan mimbari, ya ce wa ashhadu an la ilaha illa iblisa, amma aka gama aka ce radiyallahu anhu. Ina wa muna fahimta.
Kuma tsakanin
To jama'a, kun fara gane cewa kashin da yake gindin Tijjaniya ya wuce misali? Kun fara fahimta, jama'a? To yanzu wai waɗannan ne wai za a aiko ƴan ƙananan yara da ƴar takarda wai su yi magana wai Ibn Taymiyyah, Albani, waye da waye, wai za su yi magana wai kan malaman Ahlus sunna, malaman gaskiya, malaman da suke karantar da Qur'ani da hadisi, malaman Allah, malaman addinin musulunci. Kai da wannan kashin a gindinka, wai har kai ne kake zama wai kana zazzara idanu. To shi yasa na ce wannan yaron ɗan caku da suka ɗauko shi, ɗan kuka, kun san ka lura da ka kalli bakinsa zaka kama yana kama da ɗan caku haka. Ina ba da muna fahimta. To shi yasa zai iya yin duk abin da wani ba zai iya ba. Lokaci ya tafi, na ga kama abin nan an fara kallo na haka. To ban sani ba ko za mu ba da damar kiraye-kiraye. Amma jama'a fa muna da ta cewa da yawa fa akan addinin Tijjaniya. Kai, muna da magana. Gaskiya muna da magana sosai da sosai, akwai magana a bakinmu. Eh, gaskiya. To amma jama'a, saboda lokaci dole ne mu ba ku dama dan a ɗaga kiraye-kirayen al'umma. Allah ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
0322 495 501, 0322 495 501. To, first caller.
Salamu alaikum. Barka dai, da wa muke magana? Eh, kama baka da network sosai ne ko menene? Ba ma jinka sosai.
Alkemi ne daga Abuwasu.
Yawwa, yanzu muna jinka.
Ina zu kana ko gaskiya bayanin ka sun yi daidai. Amma batun zama da kai, batu kake ba wanda zai zama da kai. To ina su dai lafiya da ka zo. Shi ba Abu Fati ya zo ya wuce. Shi ka zo. Da lokacin da yake da lashe da nasu da ka zo ku iske juna na gaba ɗaya kamar ka da zo disiya. Da kuna su daga fari rediyo. Shi ga Abu a sunan Shazar.
Ana ji ne kana yin recording ta nan?
Ya ne da ka zama da shi. Lafiya ke dawo amma shi gakiya.
Na'am.
Na gan ba ka zama da shi ba.
Ba gaskiya
Amma ka zo kana batu ba wanda zai zama da kai.
A ba mu ji ba, ban ji ba, ban ji ba.
Malami na da shiri Ka so ka Ka fari Da sha ga Sai ka yi dake na.
Cewa yayi ba. Saya kai, muna jin ka, saya. Saya. Saya kai, muna jin ka. Malam, cewa yayi wai last year da ya zo ya nemi a yi zama da kai kuma ba ka amince a yi wannan zama ba.
Wane ne ne mu zama da ni?
Na muka ce?
Na ce wane ne ne mu zama da ni?
A Sheikh Abubakar Azar Koli mana na Tafo.
Sheikh Abubakar?
Eh,
Ai ni ban san shi ba.
Kana neman a yi zama da kai.
Ni ban san shi ba yanzu, amma kana ji na, ga wani sako tun da kai ma'ana kama Kama kana da Kama kana da
Karatu daga Alpha Radio. Alpha Radio sai ka shirya ba.
Ka ɗan saurare ni mana. Ka saurare ni. Ina magana. Ina magana. Na ce tunda ma'ana kama kai kana da kusanci da su, yanzu ni zan zauna a Kumasi. Zan jira ku kawo shi wannan yaron da ya zo wancan karan.
A to, amma domin lokaci da kenan baka zo ba. Ana gani da kan ku ga mu gaba ɗaya.
To yanzu gani na zo, yanzu gani na zo, a ɗaga wani mu je gaba.
Malam ya ce ya zo, idan ya zo za a ba shi kuɗi, in za ku kawo shi za a ba da kuɗin dawowa, za a ɗauki nauyin komar da komar.
Mu je mai kira na gaba.
Haka ka shigo kan 0322 495501 ko kuwa 0322 495 497. Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka dai, da wa muke magana?
Barka dai, kana magana da Muhammad.
Malam Muhammad, muna maraba.
Kace ba.
Eh.
Wannan karatu da ke bayarwa.
Eh.
Wannan limamin nan da ya zo, ya zo da takobi masallaci, ya san wannan ya hafu da ya zo da shi ko ya, ko labari ya ke ba mu. Al'umma. Imam zai zo ya ba da hutuba.
Kuma ya fatattaki mutane da takobi ba?
Aka kafirta shi. Sai ya jawo takobi.
Ya fatattaki mutane.
Imam ya zo da takobin ne daga masallaci.
Da takobinsa ya zo dama.
Wakana, sai ya takobin, ko ya aka yi?
A'a, dama da takobinsa a jikinsa. Don haka yanzu dai wannan tambayar kaga kamata yayi. Kana ji na? Tsaya ka ji.
Ko lokacin karatu da kuke muna nan, kamar kuna wasa da wani hankalin mu.
A'a, tsaya ka ji mana. A'a, tsaya ka ji, tsaya ka ji mana, ka saurare ni mana tunda ka kira. Na ce ka saurare ni mana. Yanzu ka saurare ni mana tunda ka kira, ko ba so kake ka saurare ni ba?
Eh, maganan da
Tsaya mana in yi magana mana.
Za ka yi karatu, za ka yi karatu.
A'a, wannan me yasa waɗannan mutanen ne ba su da tarbiyya na zance ne? Ka saurare ni, ina so in yi magana. Za ka iya saurare ko ba za ka iya saurare ba? Abin da nake cewa, wannan maganar mun karanto ta ne, ba mu muka rubuta ba, muka ce maka ga littafi, muka faɗi shafi. Muka ce a'a, a'a, wannan rabu da shi da Allah, rabu da shi, ba so yake mu ya saurare ba, kashe da Allah, kashe shi da Allah. Mu wannan labarin ai ba mu ne muka kawo maka ba. Wannan labari mai kama da tatsuniya, muka ce maka addinin Tijjaniya ne. Addini ne na Tijjaniya na wasa da hankali, addini na tatsuniya. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ɗan Najeriya.
Barka dai, da wa muke magana?
A lafiya ko?
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Na zo kana magana, ka san abin da kake faɗi nan, halin da mutanen ba shi gane ba haka. Ka zo ka bar ka tarbiyyar mu ta Ghana. Maganganun da ka zo ƙarfe ne ka. Bai dace ba.
Shi ma mun saurare shi, wuce shi.
Tambaya zo yin ba.
To shi ma wannan maganar da zai yi, ni dai abin da nake so, 'yan Tijjaniya, ba haka za ku yi abin nan ba. Maimakon ku bari waɗannan su dinga kira, shehunan ya kamata su kira mu. Nan garin Kumasi ba shehunan ɗariƙar Tijjaniya? To mun zo mun rusa addinin Tijjaniya, ku daina barin mabiya suna kira. Ku daina barin mabiya suna kira suna maganganu ba na ilimi ba. Shi kawai ya ce shi dai wallahi yana ganin dai bai dace ba. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka dai. Barka dai, da wa muke magana?
Barka dai, kana magana da Method Man daga nan Sawaba.
Muna maraba da kai.
To, ina ji ba tsoro, Allah ya saka ma da alheri.
Amin, amin.
Kai bayani ƙwarai. Amma abin da muke buƙata shine game da farkon first caller da yayin nan. Yayi batun Sheikh Abubakar Al-Azhari daga Tantafo. Billahi la ilaha illa huwa. In dai kun nemi ko gobe da mu mun biya kuɗi FM ne so a zo a zamna. Ina ji mu duka muna sauraron ku.
Shikenan, ni ma na yadda. Ni ma na yadda tunda kai shigo.
Ya neme ka, ka zo ka zamna, ka ce wai ba shi kake buƙata ba. Kana buƙatar shi dan Najeriya ga. Nan ga Ghana ga, billahi la ilaha, akwai maluma fa.
Akwai malumma.
To kana ji na? Kana ji na? Yanzu
Akwai malumma ko an zamna da kai.
Kana ji na? Kana ji na in yi magana?
Amma bai san kana faɗi wa'azi kake yi, amma wallahi wan ba wa'azi ba ne.
Yanzu ni in yi magana?
Ba wa'azi ba ne.
In yi magana?
An zo ana yi wanga abu.
Na ce ka bani dama in yi magana. In yi magana.
Gobe mu kun sauraron mu.
In yi magana ko kar in yi?
Shirmen da kuke da mutane.
Wannan yan Tijjaniya ba su yi muku adalci ba wallahi. Ana barin mabiya suna kira. Shehi ya kamata ya kira wanda zai iya jan baki, wanda zai iya jan baki ya fassara. Amma in kuka bar mabiyanku kawai, yanzu hankalinsu ya tashi, sun ga an rushe addinin Tijjaniya gaba ɗaya. Ina fata muna fahimta. Su mabiyan sun ga mun rushe addinin Tijjaniya gaba ɗaya. Da haka hankalinsu ya tashi, shehun nan ya kamata su kira su ce littafin nan da muka karanta ba na Tijjaniya ba ne misali. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ana nema a zo a zama. Inda kake faɗin ga, inda kake magana ga, ai ba haka tarbiyyar waɗanda suka zamnar da su su faɗi ba gaskiya.
Yanzu mu maganar da muke, tsaya da Allah, tsaya ka saurare ni da Allah. Maganar da muke yi shine idan kana so kai magana, a'a, a'a, ai ka fara maganar da ba za mu iya barin ka ka karasa ba. Kai ai ba za ka gaya mana tarbiyya ba. Maganar da muke shine a ja baki a karanta, ka aiko shehinka, ana buƙatar malami. Ana buƙatar malami. Ana buƙatar malami cikin ɗariƙar Tijjaniya. Ku daina barin mabiyan suna kira. Mabiyan yanzu hankalinsu ya tashi. Saboda su ba za su iya jan baki ba, ba za su iya fassarawa ba, ba littafi ba komai. Muna maganar ya zamana akwai malami wanda zai iya ƙwatar addinin Tijjaniya, ya tabbatar cewa Tijjaniya addini ne. Amma su yanzu mabiyanku dole hankalinsu ya tashi. Addinin da aka ɗora su jimawa, sun jima suna ɓata lokaci cikin addinin, yau ya bayyana cewa addini ne na tatsuniyoyi, addini ne na shirka da kafirci, bai da alaƙa da musulunci. Wa alaikum salam.
Ana magana ba ka bar mutum ya gama maganar shi sannan ka ba da
Shi ma sauke shi. Muna neman wanda zai iya jan baki, wanda zai iya magana ta ilimi. Muna neman wanda zai iya jan baki, wanda zai iya cewa littafin da ka karanta, shafi na kaza ɗin nan da ka karanta ba haka ba ne, akwai abin da ka tsallake. To irin wannan muke so, amma dan gama gari ko wani sakarai wanda bai san me yake yi ba, bai san karatu ba, ko wanda bai da ilimi, an dai yaudare shi an bashi addinin Tijjaniya ya karɓa, to wannan ba shi muke so ya kira mu ba. Muna son shehi wanda zai iya cewa abin da ka karanta ɗazu ɗin nan da ka zauna akwai wuri kaza ba daidai ba ne. Kun gane? Irin wannan muke buƙata. Amma dan zaka kira mu ka ce wai ba haka ya kamata ba, to kai ba haka ya kamata ba da aya ko da hadisi? An gaya muku ana magana cikin addini da shirme da ra'ayi? Ai addini mu nan da muka zauna ayoyi muka karanta da hadisai da littattafai, ko me muka yi?
Kuma littattafai za ka karanta fa.
Littattafai ake karantawa. In za ka yi magana kan addini, in baka san addini ba ka bar, ka tafi gefe. Ku daina raina addini, wannan raina addini ne. Ku bar shehunnanku da kuka yadda cewa za su iya karanta littafi, ku bar su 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 kira mu. In ka san ba littafi za ka karanta ba, kar ka kira. Idan ka san baka iya jan baki ba, baka san komai ba cikin addini, ba aya za ka ja ba, ba hadisi za ka karanta ba, to da Allah ka hutar da kanka ma, kar ka ɓata kanka lokaci. To bismillah, ya ɗaga, ɗaga mu ji. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na'am.
To malam, ya ji mamaki. Don me lokacin da shi ya faɗi ya zo Ghana ya wuce shi ka zo. A lokacin da ya zo da shi ku zo mu nan. Kuma ka san da yake a can Najeriya mana.
To yanzu ina jiran sa, yanzu ina jiran sa. In ba ku da kuɗin kawo shi daga Najeriya, in ba ku da kuɗin kawo shi daga Najeriya, ku gaya mana, sai mu taimaka muku a san yadda za a kawo shi. Idan ba su da halin kawo shi, shikenan, za mu taimaka musu insha Allah.
A zo ba.
A kawo shi.
Ya zo da ya ce a zo, da ya jira ne sai ka yi a kira ka zo mana.
A'a, ba sun ce ya tafi ba?
Bane. Kaga malam, ai zai shigo nan ba a sanin zai shigo. Sai ya zo ya yi kwaba kashin ya kare ya tafi, sannan ake jin maganganu.
To shikenan. To Allah ta'ala ya datar da ka. Daga wani ne?
Ka shigo kan 032249549703.
Assalamu alaikum.
Malam, na ji kana batun a ja baki, ai menene, mutum ya kira ba ka fahimtar maganar shi, sai ka ta saurin magana.
To yanzu ka yi maganar mu fahimce ka. Bismillah.
Amma kana batu kai malami ne, kana da'awan kai malami, kana ce ba mutum sakarai, mutum kaza, mutum kaza, bai dace.
To bismillah, kai yanzu muna sauraron ka. Bismillah, me ke tafe da kai?
Ka kawo batun Tijjaniya, batun menene, an kira ba ka yadda mutum ya yi magana.
Yanzu muna sauraron ka, kai me ke tafe da kai?
A tambaye ka an question, ka ba da ansa. Amma kana wani magana.
Yanzu ka yi taka tambayar. Yi taka tambayar, yi taka tambayar sai mu baka amsa.
Wa'azi da zagi bai dace.
Yi taka tambayar sai mu baka amsa. Ko kai ma abin da ka zo yi kenan?
Kai kana batun menene mushe a
0322.
Gaskiya jama'a ku yi haƙuri, masu sauraron mu, a ƴan uwa da suke sauraron mu, da Allah ku yi haƙuri, kar ku yi mamakin wato yanda kiraye-kirayen mutane ke shigowa. Gaskiya dole hankalinsu ya tashi, dole mu yi musu uzuri. Saboda ni na tabbata karatu irin wannan gaskiya ba su taɓa ji ba. Gaskiya ba su taɓa ji ba, saboda ba su san abin da wannan ɗariƙa tasu ta Tijjaniya ta ƙunsa ba. Da haka dole ne hankalin mutane zai iya tashi, kuma gashi shehunnansu duk sun ja baki sun yi shiru. To kaga dole su mabiyan su dinga kira kuma ba su da ta cewa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Ina magana ne da Sani.
Sani daga ina ne?
Daga Tafo.
Daga Tafo, muna maraba. Bismillah.
Muna ma fata alkhairi sosai, muna godewa da kai sosai.
To Allah ya amsa, Allah ya amsa.
Muna ma fata alkhairi.
Wace shawara zaka bawa mabiya ɗariƙan Tijjaniya waɗanda su ba su da aya ko hadisi ko littafi, amma kuma suna so su kare Tijjaniya ɗin da zance kawai?
Shawarar da zan bayar ne shine, fada suke cewa dan ya tafi muke zuwa. To ai zai zo, bai faɗuwa zai zo. Sai ya zo ya yi iskanci ya kare su.
Kaga 'yan sunna suna da wayo sosai.
Mun zo kuma nawa ana cewa muna zuwa nawa sai ya gudu.
Muna zuwa sai ya gudu, muna zuwa sai a neme shi a rasa, sai su ce wai me yasa wai ba mu zo ba tun yana nan.
Idan sun ce ba su tsoro, Sheikh. Idan sun ce ba su tsoro, sai su kare wanga addinin, Sheikh.
Na'am.
Muna ji sai su ɗauko shi ya zo ya kare. Ai muna da manyan Tijjaniya cikin garin da kuma da. In dai sun ce ba za su je su ɗauko shi, su zo su kare addinin su, muna jiran su.
Su zo su kare, ni na yadda ma wannan wanda ake cewa Azhari ne ko menene, me sunansa?
Eh, Azhari ne.
Azhari ne?
Malam, ni game da shi
A'a, me sunansa, Azhari ko?
Azhari da haka suke
cewa. To wannan Azhari din da suke faɗa, idan suna nufin ya je Azhar ne yayi karatu, to in dai akwai shi ni na yadda zan zauna da shi.
Wai shi yana nufin wai shi malam ne yake gida. Ai su malamin sunna duka, ai su duka sunnan ne guda ɗaya.
Ni dai yanzu na ce na yadda, har shi wannan Azhari din in dai ya a shirye yake zai iya kare addinin Tijjaniya, na yadda zan tattauna da shi. To wannan shine, Allah ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya sauka? To ɗaga mana wani.
Akwai wani. Malam, akwai wani da
Wani kan layi. To muna jin ka. Assalamu alaikum.
Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, shaykhana.
Barka dai, da wa muke magana?
Sunana Ali daga Tafo.
Ali daga ina?
Ali daga Tafo.
Daga Kafo, muna maraba da kai. Tafo. Bismillah.
Shaykhana, ka yi haƙuri. Kaga ɗan bid'a bai da tarbiyya. Maganganun da suke fitowa suka ne a jahilai. Ba su da tarbiyyar karatu. Sai sa sai dai ka yi haƙuri.
A'a, ba matsala, ai mu dama tunda muka fito da'awa dole mu yi haƙuri ai. Dole mu haɗu da rashin tarbiyya ta mabiya ɗariƙar Tijjaniya. Mu mun san haka za ta faru. To amma dole za mu yi haƙuri, Mu fuskanci abin da ya kamata mu tattauna mu ta hanyar ilimi. Su su yi zage-zagen, mu sai mu karanta littafi, mu jawo aya, mu karanta hadisi. Muna godiya sosai, mun gode sosai.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ba kwa ji? Wa alaikum salam.
Muna maka fata alkhairi.
Amin, amin, Allah ya amsa.
Almajirin ki da Malam Abu Nabil.
Malam Abu Nabil, muna maraba da kai. Bismillah, Malam Abu Nabil.
Ya wallahi, mun gode da irin wannan ƙoƙari da kake yi, kuma wallahi ka bada hankali ya tashi sosai. Haka yadda za su yi kenan, ba su da wani wato saƙon da za su iya bayarwa. Idan hankalin su wata ce ka san ya kamata inda ne baki na ke ya kamata.
Eh.
Malami ya shigo a lokacin da yake ce kamar wai Sheikh Albani ya ce salati Annabi ya fi Qur'ani ko ne, wai wani salati ya fi na Annabi. Salatul Ibrahimiyya. To ina gan kai da shi kun ja kan wannan abin nan har ka zo ka nuna ne inda Albani ke cewa kaman salati Annabi shine afdal. To wannan malamin shine wani ta uwa ya shigo yanzu na haka yake cewa wai don me yasa ba za ka zauna da wannan malamin ba. Shi wani lokaci shekaran ya wuce ka zo, a lokacin da ka zo ka nemo Abul Fati ya ci taya ya wuce. To bayan tafiyanka wannan malami shi ma ya zauna ya ce kamar wai shi ya ce wai yana neman ka da ku zauna, amma kai ba ka yarda ba.
Ta ni ban ma san waye ba, ni ban san shi ba.
Kan wannan magana ma nace ni da kai mun yi magana. Wannan magana ba ka ce min kamar kai wani ya nemo ka ku zauna ba. Kaga wannan malami shine wannan dan uwa yake cewa kamar don me yasa ba za ka zauna da shi ba.
Aha, to na gane.
A bashi wannan sako. Wala Allah akwai saƙon ya bashi ne so. Bayan shiri sai yadda dai za a zo a kare.
To shikenan. To Malam Abu Nabil, muna godiya. Muna godiya. Muna godiya. Yanzu abin da za a yi ma, malam, da Allah waɗannan mintunan da suka rage, akwai wani abu mai muhimmanci da na manta. Akwai abin da na manta mai muhimmanci, shi nake so in shigar a sauran mintunan mu. Waɗanda ba su samu kira ba, da Allah su yi haƙuri. Saboda mintunan sun ɗan abin nan, mu yi haƙuri. Mu yi haƙuri, za mu abin nan. Jama'a, da Allah a yi haƙuri, ina so akwai abin da na manta guda ɗaya. Shine na faɗa na ce a cikin wannan littafin Fi Riyadut Tafsir na Shehu Ibrahim Inyas. Shehu Ibrahim Inyas ya yi wani zagi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mummunan zagi. Mummunan zagi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake nuna cewa wannan ɗariƙa ta Tijjaniya ɗariƙa ce mara albarka, kuma ba za ta taɓa yin albarka ba har duniya ta tashi. Saboda wannan muguwar tarbiyya da suke kai, zagi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To mu ba za mu rama da zagi ba, amma dai za mu karanta mu nuna wurin saboda mutane su gane cewa lallai wannan ɗariƙa ta Tijjaniya tana da haɗarin gaske sosai akan musulmi da musulunci. Idan ka duba wannan littafin da yake hannuna, sunansa wai Fi Riyadit Tafsir, wai tafsir ne na Inyas. Idan ka duba juz'i na 6 a shafi na 184, Inyas yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haifi ɗa ba tare da aure ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, tunda mushrikai suke zagin manzon Allah, mushrikan Qurayshawa, akwai wanda ya taɓa yi wa manzon Allah irin wannan zagin? Akwai wanda ya ce manzon Allah ya haifi ɗa kuma ba a yi aure ba? To ga Inyas ya faɗa. Haka ku ‘yan Tijjaniya ku yi musu uzuri, don hankalinsu ya tashi suna zage-zage, ku yi musu uzuri. Saboda ba su san akwai wannan cikin Tijjaniya ba. Kun san Yaudara ake, yaudaran musulmi ake yi, ana shigar da su Tijjaniya. Kun san abin da ake ce musu? Ce musu ake wai Tijjaniya istighfari, salatin Annabi, hailala, biyayya ga iyaye, daina shan taba. Haka ake ce musu. Da haka su duk ba su san cewa akwai zagin Allah ba, su san akwai la ilaha illa iblisa. Ba san wai a Tijjaniya an ce babu abin bauta bisa ga gaskiya da cancanta sai Iblis. Ba san a Tijjaniya an ce kaza ba, san an ce shehi ya ce yana je yana magana da Allah fargal. Duk ba san da wannan ba. Ba san Inyas ya ce wai manzon Allah ya haihu ba tare da yayi aure ba. Barin karanta. Yace fa Isa abuhu haqiqatan huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Yace baban Annabi Isa shine Annabi Muhammad. Kaga ko nan ma ka san wannan ƙaryata Qur'ani ne, ƙarya ne. Annabi Isa bai da uba, mahaifiya kawai yake da ita, ita ce Maryam alaiha salam. To wai Muhammad, Annabi Muhammad shine baban Annabi Isa. Yace li hadhal qurbi ma kana bainahuma nabiyyun. Sai ya ce wa tazawwaja sallallahu alaihi wasallama bi ummihi fil janna. Yace manzon Allah zai auri mahaifiyar Annabi Isa Maryam, manzon Allah zai aure ta a aljanna. Sai ya ce wa adatuna nahnu at-tazwiju yasbiqul walad. Yace mu, inji Inyas, wai su sai an fara yin aure sannan sai a samu haihuwa. Sai ya ce walakin hadhal walad, amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haifi Annabi Isa qabla an yatazawwaja abuhu bi ummihi. Manzon Allah ya haihu ba tare da ya auri matar ba, kuma ta haihu. Manzon Allah ya haifi ɗa kuma ba aure tsakaninsa da matar. To kun ga wannan zagi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kun taɓa gani? Kun taɓa jin kafirci irin wannan? Wannan ba kafirci ba ne? To shine su ƴan Tijaniya ba sa so a karanta. Abinda za ku yi, ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri, wallahi ba za ku iya hana karatu ba gaskiya. Wallahi ba za ku iya hanawa ba. Abin da ya rage kawai shine in mutum yana son gaskiya ya ji tsoron Allah, in aka nuna masa hujja da dalili ya ji tsoron Allah, ya daina, ya sauka daga kan abin da yake kai a da, ya dawo kan daidai. In yana so ya haɗu da Allah lafiya, ya dawo kan addinin Musulunci wanda manzon Allah ya zo da shi, ya rabu da Tijjaniya, saboda addini ne daban, addini ne daban. Yanda Kiristanci daban, Musulunci daban, haka ma Tijjaniya daban. Mu musulmi ne. Tijjaniya daban, Kiristoci daban, Yahudawa daban. Don haka ina kira ga kowa da kowa cewa ya zaɓi addinin Musulunci a matsayin addini na bautar Allah, ba addinin Tijjaniya ba, ba addinin Kiristanci ba, ba addinin Yahudanci ba. Duka waɗannan ɓatattun addinai ne. Addini guda ɗaya na gaskiya shine addinin Musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karin bayani don lokaci dangane da maganar da mutane ke yi na cewa an kira malam bai zo ba. To wannan lokaci lamban waya na aka dora a wannan shafin wannan bidiyon da aka yi, ni ne wanda na doki wannan bidiyo. Kuma wallahi tallahi ba wanda ya kira ya ce wai yana so zama da malam, babu. In akwai shi, mai shi ya zo. Namban da aka dora kan bidiyon shine 0244. Ba zan faɗi namban duka ba, amma in dai sun tabbatar sun kira, 0244 ne, ƙarshen namban 78. Ba wanda ya kira ya ce yana son zama da